Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zamantakewa, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ibtihal ta rushe da wani irin kuka, duk da kisan mummuƙen da Hajiya ke mata, ba ta ji daɗin yadda malam ɗin ya yi mata ba. Cikin rawar murya ta ce, "Don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri. Hajiya ta zamo uwa a gare ni, mai jiɓantar al'amurana tun ban san kaina ba. Wannan abu ya isa, kowa ya kama gabansa. Ina son mantawa da abin da ya faru. Tuna shi tamkar hanya ce ta share wadda za ta iya kawo ƙarshen dangantakata da Asma'u." Sumsum kowa ya kama gaban. Sai a lokacin ya lura da kukan da 'yan biyu ke yi, shi ma ya jawo su tare da rungume su yana faɗin, "Ku yi haƙuri abokaina, kun zo duniya gidan baƙin ciki da tashin hankali." Da daddare Hajiya ta kasa bacci, maganganun malam na amsa kuwwa a ƙoƙon kanta. Ta yi niyyar shanyewa, amma akwai ƙuna a ciki. Sanda ta nufi ɗakin su Muhammad wanda ƙofar ke cikin soronsu na farko, cikin sa'a ta ci karo da Ishaq. Cikin raɗa ta yi maganar tana faɗin, "Ka kirawo mini Muhammad, ku zo tare cikin sirri, yau ina cikin masifa." Ta fashe da kuka. Bayan sun yi zuru-zuru suna sauraron, a can ƙuryar ɗaki sai sharɓe take da hawaye mai majina. Ta juyo musu duk yadda suka yi da malam, lamarin da ya jefa yaran cikin tashin hankali. A ƙarshe ta "Ku kirawo Mudan, ku sanar da shi. Ni wannan aikin nasa a kudu ba na so. So nake ya janye duk wata kulawa da ke tsakani da 'yar iskar can. Tunda ta dalilinta ne malam ya furta abin da bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Ai tun da jajayen sahunmu maganar saki ba ta taɓa shiga tsakanina sai yanzu. Da ba don na san ba ƙaramin abin kunya ba ne, da na koma gidanmu. Ai ina da rabona na gado. Kuma da wani a cikinku ya yi aure, da na koma gidansa. Shi kuma ya ƙarata da matar so. A yau na yarda, surkullenta na Fulani take yi masa ai. Kafin ya same ta ni ya fara samu. Kuma shi ya gani ya ce yana so, ita kuwa ba shi aka yi. Amma a yau idonsa ya rufe, ƙarin baƙin cikin wai a gaban Ibtihal ya min wannan cin mutuncin, ko ba komai ya buɗe mata ƙofar ta raina ni." Ta sake fashewa da sabon kuka. Muhammad a zuciye ya ce, "Don Allah ya isa haka. Tabbas da na yi aure ɗauke ki zan yi. Amma daga yau na ɗaura aniyar neman aure gadan-gadan kuma a can Gombe zan nema. Dama dawowarmu nan ita ce silar durƙushewar kuma dukkanmu mu ukun za mu yi. Kwanaki dama ban sanar miki ba ne. Mudan ya ce duka mu neme shi. Zai ɗau nauyin haɗa mana kayan lefe da sadaki. Sauran sai mu yi da kanmu. Kin san yana samun mahaukatan kuɗi a NNPC ɗin. Kuma mun soke Ahmad daga lissafi tunda kai ya rarraba kowa ya yi ta kansa." Hajiya wani daɗi ya ɗiga a zuciyarta a karon farko da ta yi murmushin mugunta ta ce, "Da kuwa kun wanke haushina, ai ba ƙaramar girgiza zai yi ba. Kuma tunda sai kuna fita kuna samu, kada ku nuna wa malam cewa Mudan ne ƙashin bayan auren naku. Tunda dai ba tare da shi kuke a kasuwar ba, ai ba zai san komai." "Hakan za a yi Hajiya, daɗin abin kina da 'ya'ya kuma manya. Idan malam ya juya miki baya, to mu yanzu muka ɗauki ɗamarar kulawa da ke." Ishaq ne yake yin maganar cike da ƙilancewa. Daɗi ya cika wa Hajiya zuciya ta ce, "Allah ya yi muku albarka 'ya'yana." Washegari da safe kamar yadda suka saba Gwaggo ta leƙa ɗakin Hajiya da sallama amma shiru. Hakan ya sa ta shiga kai tsaye har uwarɗaka tana faɗin, "Hajiya, ina sallama baki ji ba, ina kwana?" Gwaggo suka yi ido biyu da Hajiya amma ta ƙi tanka mata, sai ma kai da ta ɗauke kamar ba ita take maganar ba. Gwaggo ta sake buɗe murya tana faɗin, "Hajiya, ina kwananmu? Wai ke wace irin karya ce mara zuciya? Dole ne sai mun gaisa? Ni ko babu gaisuwarki zan ci gaba da rayuwa." Mamaki ya kassara Gwaggo tamkar ta kifa wajen kanta ya cukurkuɗe da tunani. Me ya zafi haka? Bakinta ya yi nauyi ainun. Da ƙyar ta iya motsa leɓɓanta da haƙoranta waɗanda ke haɗuwa kamar zazzaɓi sabon kamu. "Me hakan yake nufi Hajiya? Ba dai kina nufin yanke zumuncinmu da kuma zaman gaba? Asha Allah ya kiyashe mu aikin taɓewa. Gaba ma ba mu soma ba. Ba dai akan karuwar 'yarku aka ci mutuncina ba? To na bar ku ku wataya kamar yadda mai gidan yake nufi. Maza ki fice min daga ɗaki, don kallon ki na tayar min da zuciya." Tamkar kazar da aka saluɓe wa fatar jiki haka Gwaggo ta dinga bin bango.
Baƙin ciki ya lulluɓe ganinta, babu haske ko kaɗan sai duhu. A haka ta shiga ɗakinta can ƙurya, daga bisani ta rushe da wani kuka mara misali. Bayan dogon nazari Hajiya ta tabbatar Malam kaifi ɗaya ne. Tashin hankalinta bai wuce idan ya sake ta ina za ta raɓa ba. Ina za ta raɓa ba wajen zama ba. Abin kunyar da take duba dole ne ta dinga musu ƙashin ƙuma. A gabansa ta nuna komai lafiya, a bayan idonsa ta dinga yaƙar su. Hakan ce ta dinga kasancewa. Ita kuwa Gwaggo ko sati ba a rufa ba ta ƙara kwantsamewa. Dama tun farkon labarin cikin Ibtihal ta fara lalacewa. Duk a hankali ta zube. Abinka da jinin Fulanin asali ba sirki sai tsawo da abin da ba a rasa ba. Malam da kansa ya lura duka ta zabge. Hajiyan na ji lokacin da ya kira ta yana lallashi da janyo ayoyi a kan ta kwantar da hankalinta. Hakan ne zai tabbatar da ta yi tawakkali da take ikirari. Gwaggo kam ta ji ne, amma ta yaya za ta iya jurar zaman takun saƙa tsakaninta da Hajiya, wadda take wa kallon tamkar uwa a gare ta? Tana ba ta girma da ya wuce na zaman miji ɗaya. Ga 'ya'yan Hajiya ma duk sun sauya mata. Idan ba a kan idon Malam ba, babu mai tamka mata a cikinsu. Amma duk abin da ke faruwa Ahmad bai sani ba, bata san ta hanyar da za ta sanar masa ba. Hasali ma ba za ta iya sha'awar dasa ƙiyayya ko gaban wani a zuciyar 'ya'yanta. Ita kanta Ibtihal da ta san komai ba su iya zama sun tattauna ba, ita ma ba ta iya sanar da Ahmad ba, saboda ba ta san zaren da za ta fara saƙar da shi ba. Amma Gwaggo na jin lokacin da Ishaq ya kira wayar Mudan ya haɗa su da Hajiya. Babu kunya ta san Gwaggo na ji ta sanar da shi irin zaman doya da manjan da suke a tsakaninsu, har ma da ƙarin gishiri a ciki. Ta sake umartarsa a kan ya janye duk wani tallafi na kayan abinci da suturin da yake yi a gidan. Idan ya zo kawai ya ba wa Malam 'yan canji, ya ce shi ma yanzu babu wata harkar da take tafiya a wajen, an rage musu albashi. Gwaggo ta yi kukanta ba don abin duniya ba, taɓarɓarewar zumunci ba don ta yi tawakkali ba, da ta ƙara tsanar abin da Ibtihal ta aikata wanda shi ne tushen ko. Bayan wata 6 lamuran gidan na ƙara ƙazanta. Tun Malam bai gane kisan ɗauki ɗaiɗai da kassara zumuncin gidan ba, har ya gane a gaban idonsa faram-faram, idan ya juya baya sai kallon hadarin kaji. Amma tun da babu hujja a hannunsa ya shanye ya kawar da kai kuma ya ƙara jinjina haƙuri da juriyar Gwaggo, wadda bata taɓa kai masa ƙorafi ba. Alhali ya sha ji ko gani idan yana shigowa. Ganin hakan ya sa ya ɗana ƙaton tarko domin kamu wanda ba zai yi wa wasu daɗi ba, lokacin kawai yake jira. Wata rana da yamma Ahmad ya dawo gida ba tare da ya jira 'yan uwansa ba saboda wani ciwon ciki da ya uzura masa. Tun rana ya sha magani amma bai lafa masa ba. Yana isa ƙofar gidan ya hangi 'yan biyu cikin tsaftar mahaifiyarsu da kyakkyawar shiga suna wasansu cikin nishaɗi. Hassanu da 'yar motarsa ta duk ta kusa tashi daga aiki. Ita ma Husna goye da Teddy a bayanta. Yara sun kewaye su suna wasa. Amma wata yarinya babba a cikinsu 'yar kimanin shekara 6 zuwa tana so lallai sai ta ƙwace wa Husna goyonta. Ita kuma da yake sarkin wayo ce ta ƙi yarda da tsatstsamar maganarta ta ce, "Ba jan baki ba. Cillin muka fito wasa sai kin doke ni kuma ki ce in baki 'yar bebina na ƙi," ta faɗa tana maƙe kafaɗa. Haushi ya cika yarinyar matuƙa, ga goyon Husna ya kamu sosai. Da ta rasa yadda za ta ƙwace Teddy, sai kawai ta daidaici tsakiyar kan Husna ta zabga mata wani rankwashi tana faɗin, "Shegiya, ai an ce ma ku 'ya'yan shegu ne. Mamana ta ce na daina tsayawa ina wasa da ku tunda ba ku da." Kafin ta ƙarasa Ahmad tamkar zuciyarsa za ta fito waje cikin hanzari ya zabga mata mari. Idonsa a rufe yana faɗin, "Uban wane ya faɗa miki wannan magana?" Tuni ya wartsake daga ciwon cikin. Yarinyar ta gigice matuƙa hannunsa ya kwanta sosai a kuncinta. Banda ihu babu abin da take tsalawa. Har hanyar gidansu sai da ta ƙwace mata saboda marin ya shige ta matuƙa. Cikin zafin rai Ahmad ya kori 'yan biyu cikin gida ya bi bayansu babu ko sallama saboda ruɗewa. Ibti, Ibtihal, daga yau na hana yaran nan fita wasa, duk wasansu su yi shi a cikin gidan nan, in dai ba Islamiyya da lesson ba. Gwaggo na ƙoƙarin magana ya fice fu kamar kububuwa, kai tsaye ya buɗe ɗakinsu ya faɗa kan gado cikin duniyar tunani. Bayan an idar da sallar isha'i Malam ya shigo gida da farin ciki, sakamakon mutanen unguwar sun neme shi da ya dinga koyar da su karatun addini da daddare, bayan sun fahimci tarin iliminsa da ya cika masa zuciya. Ba don su ba shi girma ba sai don faɗin Maɗaukakin Sarki idan ka san wani ilimi to ka sanar da shi kamar yadda suka saba.
Suna zaune a tsakar gida in dai ba tsakiyar damuna ko muku-mukun sanyi ba. Duk dare ana haɗuwa a nan a yi hira ko wata tattaunawa da ta shafi ahalin gidan. Yau ma suna zaune bayan Malam ya gama cin abinci ya ce, karatu ya dawo duk dare banda Alhamis da Juma'a. Mutanen unguwar nan ne suka Saboda haka daga ƙarfe 8 zuwa 10 suka sanya jadawalin. Ina roƙon ku taya mu da addu'ar faɗin daidai. Allah ya haɗa mu cikin ladan don afuwarsa. Amin suka faɗa bakinsu haɗe duk da 'yar shariyar da ke gudana tsakanin Malam da Hajiya, wadda ita ta assasa. Salamu alaikum. Wane ne wanda ya kusa kassara min idon ɗiya da mahangurɓa? Duk da dai ban tabbatar idon bai samu matsala ba, gobe kawai nake jira ta yi na kai ta asibiti. Kuma kobona ba zai yi ciwon kai ba, dole ne a sai mata magani kuma don ta ce 'yan biyu shegu ne, ai ba ƙarya ta yi ba. Daga cikin gidan nan magana ta fita ehe. Tun da matar ta shigo take ratata zance kamar an buɗe rediyo, ko yawu ba ta haɗiya ba saboda tsabar masifa. Sai da ta dire maganar ne sannan suka fahimci abin da ya faru. Ƙarshen maganar tata ce ta ɗauki hankalin kowa da ke gidan musamman Malam, wanda wani abu ya tsikare shi tun daga ƙasa har yatsun ƙafarsa, tamkar ana jin jijiyoyin jikinsa. Gwaggo ce ta yi masa tana faɗin wane ne ya sanar da ke wannan maganar, kuma wa ya taɓa miki ɗiya a cikin 'yan gidan nan? Wani saurayi ne ban san sunan shi ba, amma shi ya kuma ba don kumburi ya rufe wa Aisha ido ba, na san za ta nuna shi. Maganar wanda ya faɗa ɗorin ɗori ne, ni ma maman Ibtisan mai kanwa ne ta sanar da ni, ita kuma ta ce Mom Ishat ne ta sanar da ita. Yayin da Mommy Ishat ta ce matar gidan nan ko Hajiya Ma'u, wadda dai ba ita ta haifi uwar 'yan biyun ba. Kin ga kuwa babu batun ƙage ko sharri, kuma ma wai ba ku taɓa ji ba ne sai yau a bakin ɗiyata Nana Aisha. To idan ba ku sani ba ku sani, watanni na 4 da sanin wannan kanin. Ehe. Matar ta faɗa tana mai tabbatarwa har zuciyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar Gwaggo da Malam tare da Ahmad suke furtawa, yayin da rashin gaskiya Hajiya ya bayyana ƙiri-ƙiri kan fuskarta musamman idanunta. Ahmad shi ya ƙarfin halin tashi tsaye yana faɗin ni ne nan na mare ta, domin 'ya'yan ƙanwata ba shegu ba ne suna da kamar yadda kike magana kina da shi ko ɗiyarki. Daga mutuwar aure da ciki sai a sheganta mana 'ya'ya, to ki sani a shirye nake da na maka ki a kotu domin biyar diyyar sheganta 'ya'ya masu uba kamar kowa. Ki kuma gaggauta ficewa daga gidan nan zuwa gobe kuma ki saurari kiran alƙali. Maman Nana ta waro ido waje kaf masifarta ta neme ta ta rasa. Ga hantar cikinta na kaɗawa kamar mazari. A ranta ta yarda ƙarya ne da sharrin. Bakinta na rawa ta ce, na shiga uku, ai ba ni na ƙirƙira ba. Ta yaya za a kai ni gaban kotu? Yanzu idan baban Nana ya ji wannan maganar na shiga uku. Ko hanyar kotu ban taɓa zuwa ba bare a kai ni. Don girman Allah ku yi haƙuri. Ai dama na gaya muku yadda aka yi. Zancen ya zo kunnena duka mun ɗauka da gaske ne akan wannan. Sai aure na ya mutu ku rufa min asiri ba ni da uwa ba uba. Dama saura igiya ɗaya auren ya yi mana shiru. Ahmad ya doka mata tsawa. Babu shiri ta ɗib kamar an ɗauke ruwan sama. Da baki tabbatar ba amma kika fara ɗorarwa, ai babu makawa sai mun shiga kotu. 'Yar miliyan 2 zuwa 3, ai za ki iya biyan diyya sauran da kike iƙirari a bakin su. Ai mu ba mu ji ba. Kin manta masu iya magana sun ce a bakin wawa akan ji mutuwar sarki? Ke muka sani ke za mu kai. Ku rufa min asiri don iyayena a yawon gidan haya suka mutu yanzu. Idan aurena ya tsinke ni ma hayar zan koma don Allah ku yi haƙuri. Ahmad ya sake fusata ya ce idan har kina son kada maganar nan ta yi nisa, har sai kin bi gidajen duk wanda maganar nan ta shiga kunnensa kin ƙaryata. Wataƙila ta haka mu janye kai ki gaban kuliya. Zan yi da gaske, zan yi. Waɗanda na guntsawa zan je na sanar da su gaskiya. Dama duk wanda na san ya sani, na yi alƙawari na gaskiya. Shi kenan, amma duk ranar da muka sake jin batun a bakin wasu, to ke ce. Kuma duk da haka zan zo na sami mijin naki, ina ne gidan? Ya faɗa cikin barazana. Maman Nana ta ƙara ruɗewa tana faɗin bai san ma na zo ba, bai dawo gida ba. Idan aure na ya mutu zan ɗora alhakin hakan a kanka. Dama ya sha jan kunne na faɗa da maƙota. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa muku. A ruɗe take matuƙa. Gwaggo ta dubi Ahmad duk a rikice take ta ce ka yi haƙuri idan aurenta ya mutu ya za ta yi tunda ta nemi afuwa ka yi mata Allah yana son masu afuwa. Shi kenan ta je amma zan kasa kunne sosai akan yamuɗi ɗin.
Maman Nana jiki na rawa ta fice tana faɗin, "Na gode baiwar Allah, Nana ta." Malam na zaune kawai tamkar wanda aka dasa shi, idanu kawai yake jujjuyawa. Ƙirjinsa da yake dafe da shi cikin cejin. Tun ambato sunan Hajiya a cikin lamarin ya ji zuciyarsa ta buga, bugu irin wadda bata taɓa ba. Kallon Hajiya kawai yake kallo na al'ajabi. Iye, ita kuma wannan mahaukaciyar har gida ta biyo ni da sharri, ni suwa ma na sani. Malam ya haɗiye wani ƙullutu da ƙyar idonsa kafe a kanta ya ce, "Shi kenan Asma'u, kin riga kin kashe ni, saura kai ni kushewa ya rage. Dama ina kula da duk takun saƙar da kike yi da Halima da ɗiyar cikinki Zainab, bare 'yan biyu, kamar ki watsa musu fetur ki ƙyasta ashana. Na gode da cin amanar da kika yi min tun da numfashina, amma ki sani ba zan yafe miki. Me ɗiyata ta yi miki da kika sa ta a gaba haka? Kuma matar nan ai ba ta yi miki ƙarya ba, saboda ita Momin Ishat ai kun ƙulla abota da ita. Sau nawa kike tambaya ta za ki je gidanta? Kaico tarayya da ke Asma'u. Na yi nadama matuƙa, kin watsa zumunci shekaru masu yawa ba don an taka miki ko an zubar miki ba. Tsabar son zuciya ne da rashin tsoron Allah. Amma kar ki manta ƙaddara tana bin tuwo ciki, kuma tun ran gini tun ran zane. Kuma duk abin da ka yi sai an maka. Yanzu menene ribar ki a cikin wannan al'amarin? Ina sane da yadda kika hana Mudan ɗaukar ragamar gidan nan kawai. Kawai na kawar da kai ne saboda tun kan a haife shi nake ɗawainiyar iyalina. Ba a taɓa sauke tukunya a gidana ba. Yanzu da ya daina taimakona, mai aka fasa? Wannan ya sa ban dogara da malanta ba, nake ware ƙwanjina na nemi halaliyata don sauke nauyin iyalina. Kaf 'ya'yan nan sun janye hannunsu daga duk wani taimako na gidan nan. Ahmad ne kaɗai mai taya ni kamar yadda kike rajin 'ya'yanki ne, kada ki manta tare da ni kika same su. Amma duk bai dame kanki kika yi wa da kika ɓata wa 'ya'yanki tarbiyya. Inda Halima ta sake kwanciya a raina bata taɓa kawo min ƙarar kowa ba a gidan nan. Haka Ahmad bai canza miki da komai ba, ke ce kika sauya masa. Ko da Ahmad da Zainab aka bar ni sun isa sanyaya idaniyata. Bare ga Halima wadda ban taɓa cewa eh ta ce a'a ba. Na gode wa sarkin ruhina, ina ƙara nema wa Zainab da 'ya'yanta tsari daga miyagu irinki masu baƙar zuciya da fallasa. Kuma duk bala'inki ba ki iya dan an buɗe wa Zainab ƙofar shiga aljanna ki hana ta shiga ba. Tunda ba ta ɗauki alhakinki ba ko na wani ba, ita da Allah ne kawai tsakaninsu. Duk shishshigin halinta bai isa ya hana ko. Cikin murya mai rauni ya yi maganar. Tunda an yi min sharri ka yarda ai shi kenan. Dama zaman haƙuri nake a gidan nan. Tunda ka auro Fulani masu surkulle, komai ya lalace. Kuma duk kara da Halima da na yi wa 'ya'yan Halima baka gani ba. Ƙiri-ƙiri ka rufe idonka da duban gaskiya. Na san akan Iftihal za ka iya ɓatawa da kowa. Shin su sauran 'ya'yan banda na Halima ba 'ya'ya ba ne? Ko ba kai ka haife su ba? Ai Allah ya hana bambanci a cikin iyali, me yasa ka sani kake takewa? Ta saki wani irin magigicin kuka a zuciye. Muhammad da Ishaq suka tato daga inda suke, ransu a ɓace suka ga zauna kusa da ita suna faɗin, "Haba Hajiya, me jiya ta yi bare yanzu? Ki daina zubar da hawayenki kawai akan wannan yarinyar wadda take jin ita wata tsiya ce a gidan. Ku dakata. Ban kasance azzalumi a tsakaninku ba, sai dai mutum ya zamo azzalumin kansa. Ban taɓa bambanta ku ba, sai dai wanda ya fi kyautata maka ya fi samun fada a zuciyarka. Kuma ku tuna Zainab mace ce wacce ta zamo mai rauni kuma ita kaɗai na haifa. Na ɗaura idanuna a kanta ne ba don ta fi soyuwa a gare ni ba, sai don ina kwaɗayin samun kyautar aljanna wadda Allah ya tanada domin ba wa waɗanda suka haifi 'ya'ya mata huɗu, uku, biyu, a wata faɗar ma har da ɗaya. Matuƙar sun ba su tarbiyya har suka aurar da su ba tare da sun aikata wani aikin asha ba. Sai dai mutum na tasa, Allah na tasa, kuma ta Allah ita ce gaskiya. Malam ya jinjina kai, hawaye na gangaro masa har kan leɓɓansa ya ce, "Uhum, na yarda kin watsa min gida Asma'u, kin raba zumuncin Allah. Kaico da wannan rana da ta kasance ina raye a doron ƙasa. Kaico ranar da kunnuwana suka ji miyagun kalamai. Kaico ranar da idanuna suka." Daina kuka babana, share hawayenka, majiɓancin lamarinmu tun ba mu san kanmu ba a cikin tsumman goyo yana sane, kada wannan baƙon al'amarin ya gurɓata maka tunani. Komai zai wuce da yardar Allah. Tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Ahmad ne ya tashi ya rungume Malam yake magana cikin murya mai rauni wadda ta fi kuka ciwo. Malam ya rungume Ahmad yana kayya an bar kari tun ran tubani.
Abin da ya faru ya riga ya kawai sai dai mu yi addu'a a cikin mayar da dukkan ƙaddara ga maƙaginta. Gwaggo cikin rishin kuka ta ce, don girman Allah wannan magana ta wuce kamar yadda ruwan kogi ke tafiya. Mu yafi juna da kyakkyawar zuciya, ni ina ɗaukar komai ne da ya faru mai sosa zuciya tamkar mafarki ne mai munin da ƙwaƙwalwa gami da mabuɗin zuciya ba sa farin cikin tunawa. Malam ya dubi Gwaggo da jajayen idanunsa ya ce, Halima kenan. Wata zuciyar mai yafiya ce, wata zuciyar kuwa ma'abociyar ƙyashi da hassada ce. Kawai mu mayar da lamuranmu gurin Rabbi, shi kaɗai ne mai sanya zafi da sanyi, ya kawar da duhu da haske ya maye gurbinsa. Ibtihal ta jinjina kai tamkar zuciyarta ta fashe, wani ɗaci da tuƙuƙin baƙin ciki ya cika ta, da ƙyar ta ce, ni ce sila, ni ce faruwar komai. Na ruguza komai, Allah ka yafe min, son zuciyata ne ya ɓata zukata ma kaicona. Da Allah ya sa kafin a haife ni, da na mace tun kafin na zo duniya. Ya Rabbi na roƙe ka. Asha Zainab, me ya zafi haka? Ke fa musulma ce wadda ta yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Shin za ki iya haɗa zuciyar tawakkali da wadda ba ta yarda da ƙaddara ba? Bar tunanin tawakkali ya shiga kanta. Cikin azama Ibtihal ta furzar da yawun da majina da hawaye ta ce, na yarda da ƙaddara, na kuma yi tawakkali. Allah ka yafe mini kuskurena. Yauwa, haka nake son ji daga gare kuma kada irin wannan gutsuri-tsomar ya dinga dugunzuma miki zuciyarki. Duk wanda ya yi tawakkali ba zai taɓe a ƙarshen rayuwa ba. Kowa ya kama gabansa, kowa ya kama gabansa, dare ya soma yi. Kamar yadda Ibtihal ta kasa rintsawa haka Gwaggo, babu abin da Gwaggo ke mamaki irin sauyawar tamkar ba su taɓa zaman aminci ba, tamkar ba ita ta raini Ibtihal ba, har da Ahmad. Haka ita ma tun kafin ta samu nata yaran take hidima da 'ya'yan Hajiyar, musamman ma Mudassir, wanda haihuwarsa ne kawai ba ta yi ba. Kuka kam ta yi shi har da na jini, idan ana yi tabbas ana mayar da hannun agogo baya, da ta mayar, ba don komai ba sai don dawo da walwala ta 'yan gida. Da tausayin Malam ta kwana matuƙa, bai cancanci 'ya'ya su butulce wa uba irin Malam ba. Mutum ne mai sadaukar da farin ciki da ma komai da ya mallaka a kan 'ya'yansa. Amma yau babu kunya babu tsoron Rabbi suka butulce a kan idanun. Lokacin da iyayen Ma'aruf suka lura ya koma ruwa fiye da baya, hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba. Duk wani binciken ƙwaf Alhaji Kwangila ya yi ya kuma sa an masa, amma babu wata amsa mai daɗin ji. Sai kame-kame. Ƙarin shiga mamakinsa yadda Malam yake da aminan sirri waɗanda suka sayar masa da rumfunansa biyu da ya mallaka. Duk iya bin ƙwaƙƙwafin Alhaji bai iya samo su ba balle ya samu sahihin inda ya koma. Dole suka haƙura da neman sa sai addu'a kawai. Ma'aruf rayuwarsa ta koma tamkar na 'yan iskan zaune gari banza a Amerika. Banda shaye-shaye da bushe-bushe babu abin da ya sanya a gaba. Sai kuma bin mata kamar bunsuru. Duk a ƙoƙarinsa ko zai iya shafe Ibtihal a rayuwarsa, amma duk wannan hatsarin da ya cafe kansa bai yi tasirin raba shi da soyayyar Ibtihal ba. Duk buguwa da marisarsa, ya san sonta a jinin jikinsa yake. Duk kuwa abin da aka ce a jini ba zai taɓa barin gangar jikin ta huta ba, sai dai samun 'yar afuwa kawai. Har zuwa ranar da ruhi zai yi bankwana da jiki. Duk lokacin da begenta ya taso masa, yakan yi buge-buge har da jin ciwo. Ga 'yan matansa masu ƙulafucin aurensa na baya har lokacin ba su saduda ba. Zabarin yadda za su aure shi kowacce take yi, amma sun kasa gane kansa. Duk wadda ta tunkare shi yakan ce idan ba Zainab ba shi babu aure har abada. Kamar yadda yake son Zainab haka 'yan matan suke mahaukacin son sa. Ba sa duba rayuwar kafsan da yake gudanarwa. Ƙanwarsu Fatima ta sake haihuwa ta biyu, wannan karon ma macen dai ta sake haifa. Bayan sun yi 40 ta zo yini gida da yamma suna tattaunawa da Hajiya Rabi sai ta ce, Mom, yanzu haka za mu zuba wa rayuwar Bros ido gaba ɗaya rayuwarsa tamkar ba na mutane ba. Idan ma ta mutanen ce sai dai masu rayuwa cikin bautawa wani Allah. Ta yaya mutum musulmi ya ƙi yarda da ƙaddara? Bare ya yi tawakkali. No, a ganina gwanda a yi masa aure. Ko dai bai sani ba wataƙila ya yi haƙurin dole tare da rungumar matar a ƙarshe sai ya dawo cikin hayyacinsa. Cikin rauni ta yi magana. Hajiya ta yi shiru cikin yanayin nazari ko tunani, daga bisani ta ɗago tana duban ƙwayoyin idanun Fatima sannan ta ce, Ni ma na sha yin makamancin tunanin nan, amma fa ki duba tsauri da naci irin na yayanki. Ba na tunanin tursasa shi ko auren zai iya yin final problem ɗinsa. Ba don nacinsa ba a tsawon shuɗewar shekaru 3 har da watanni, ai ya ci a ce ya manta da wata Zainab. Kamar yadda ita ma ta rufe babin rayuwarsa. Amma har yanzu ya kasa wannan ƙwazon. Ya mayar da kansa lusari a soyayya, sai dai kawai mu ci gaba da rarrashinsa har Allah ya ganar da shi gaskiya. Kuma jin daɗina ɗaya ne, duk wannan rayuwa da yake bai hana shi duban gabas yana sallarsa a kan lokaci. Amma fa ki ga kamfanin nan da mahaifinku ya buɗe da sunansa a matsayin MD. Sai fa wani aka ɗora a kai kafin ya dawo nutsuwarsa. Baya cas baya as, sai tunani. Idan yana buƙatar kuɗi ya duba a lokar dadinku, gaskiya yana cikin masifa. Matuƙar damuwa. Furucinta ya nuna a hoton zuciya. Fatima ta saki wani huci tana faɗin, ni dai da za a bi ta tawa a ɗaura aurensa da Samira kawai tunda bata yi aure ba. Har yanzu a can baya ma tana son sa. Rashin sakar masa fuska ne ya sa ta danne, ina tsammanin har yanzu za ta so shi. Hajiya ta girgiza kai tana faɗin, Samira ɗiyar baffanku in dai ita ce na taɓa yi wa Bambai maganarta. Na ce ga ta ga Salwan Hajiya Zainab, ga Kubra 'yar yayana Dikko. Amma duk ya battula min ƙasa a ido. Ina ganin kawai mu bincika masa wata, idan dadinku ya amince mu shirya bikin bai sani ba, bayan an ɗaura auren ya yi burarinsa ya gaji. Fatima ta ji wani daɗi a ranta tamkar ma komai ya tabbata. A cikin azama ta ce, to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.
Danna subscribe domin kasancewa ɗaya daga cikin ma'abocin kallon kundin Hausa Novels. Kundin Hausa Novels taku ce.